Masa raddi baya ramawa. Cewa yake wa almajiransa a duk faɗin Najeriya, inda kuka ji an zage ni, kar ku ce a rama. Ban yadda ku rama ba. Ku bari in aikin da muke don Allah ne, Allah zai gwada wa mutane. Har sharrin da ake wa Asadus Sunnah, wani lokaci ya gaya min wata aya da muke magana da shi, ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana bada kariya wa waɗanda suka yi imani. To amma yau malaman da suke ƙoƙarin akan addinin Allah ɗin ake son a zubar da mutuncinsu a wajen wani ɗan iska ɗan Bello, ɗan iska ɗan Bello, makiri, wanda ɗan Najeriya yake yabansa. Domin ɗan Bello da kake kallo dole ya burge 'yan Najeriya, saboda ba Yahude ne, aiki yake wa Yahudawa. Ya san me a ciki abin da yake faruwa a arewa. Ɗan arewa ba abin da za ka yi ka burge shi kamar ka zo ka yi wa'azi ka ci mutuncin wani. Idan har da ka ci mutuncin gwamna, da ka yi daraja a wajen me yake da suna ɗan Najeriya. Ni me ya jawo min daraja ko ina ake cewa afa kalla afa kalla? Da'awata ta da ne da nake ina zagin mutane, ina cin mutuncinsu. Kowa yake ƙaunana. Wannan ya kira ni, ai Allah ya saka da alheri. Matsiyaci, ba dan Allah kace Allah ya saka da alheri ba. Duk wanda ya yabe ni a da, Allah ya tsine maka albarka. A yanzu kuma duk wanda yake yabo na, Allah ya saka mishi da alkhairi. Domin ni in na tashi kawai ko tafsirin Qur'ani zan yi, inda na sa gabana nan nake yi. In zan yi fasarar hadisi, inda na sa gabana nan nake yi. Kuma 'yan Najeriya ko ba su son wannan. A comment na ji wani zindiki yana cewa jikan ra'asul jarima, ashe kana nan ne? Ina nan matsiyaci, bana wancan tsiyar ne. Ai an binne shi. La'anan nan waye binne ni? Ai ina nan. Kawai abin da ya binne ni, ina fasara Qur'ani, inda na sa gabana nan nake yi. Abin da ya binne ni, ina fasara hadisi, inda na sa anda annabi ya faɗa sai in ji in bi ta haka. Amma ni ba nan koma ina cin mutuncin mutane ba. Kuma wannan da'awar da ɗan Bello ɗin yake yi, yayi sharri ma wasu gwamnoni, ya ɓata musu suna, ya ɓaɓɓata wa mutane suna. Mun sani kowa na da matsala a tare da shi, amma asalin abin da ake so shine a cinna mana fitina a yi ta yi. Kuma shi ɗan Najeriya in kai ga yana yabo ko wa'azi ne, in ka ji malami ana cewa ai ana sauraron sa, ana sauraron sa, ba fa karantar da mutane yake ba, zagi yake yi, cin mutuncin mutane yake, ko ba shine daidai ba. Ko gwamnonin nan da kake kallo ake ta zagin su, ai ba alheri bane. Duk malami ko a da ne in yayi fada da gwamnati bai cika lasting ba, da'awarsa bata cika lasting ba, magoya bayansa dura su cikin fitina yake yi. Kuma su shugabannin kangarar da su ake yi, domin ana tsokano su, ga ƙarfi a hannunsu, su murkusa ka. Kuma duk lokacin da ka samu irin wannan, da ka samu almajiran da suke kan wannan da'awan ake ɗaɗɗaura su, ba abin da suka sani. Wasu ma ba su iya haɗa baki ba, ba za su iya kawo maka karatun Ƙur'ani mai kyau ba, hadisan manzala ba za su iya kawo maka mai kyau ba, sai hayaniya. Kuma wannan wa'azin shi yake kawo mu ta raina malamanmu, mu ta cin mutuncinsu, mu ta cin mutuncin malamanmu, muna wulaƙanta su. Wannan wa'azuzzukan kuma shi yake kawo gaba a tsakanin al'ummar musulmai. Shi kuma ɗan Bello ya fito ne a hankali a hankali, ta inda muka karkata muke so, ta wannan wajen yake shiga, kuma ta wannan wajen yake cin nasara, har ana ce masa shine gwarzon wannan shekara. Ni kuma ina ce masa gwarzon wannan shekara na wajen annamimanci makiri. Kuma ba ku sani ba, ɗan Bello abin da yake yi, pejinsa ne yake haɓakawa, yana samun kuɗi, domin Facebook da YouTube suna biyansa. Duk wanda yake irin wannan, su ma masu YouTube ɗin da suke saka abubuwa, wasu point point yake tashi daga wani lokacin a juya shi, ai convert ɗin shi ƙasan da kake tafi cire maka wannan kuɗin. Neman kuɗin sai yake yi, ko kuma kuna zura ido kuna kallo. So that ni abin da nake muku gargaɗi, ku yi hankali da ɗan Bello. Yanzu kwanan nan abin da ɗan Bello ya kawo, quoting ɗin maganan Sheikh Balalau, quoting ɗin maganansa ya ɗauka ya juya ta. Dan Allah, abin da ɗan Bello ya faɗa, ya ce da a tara malamai mutum dubu kaza.
Za su yi kaza, kamfen ne za su yi wa Tinubu. To tambayan da dawai ɗan Bello, Bala Lau dai malami ne, kuma malami yana da ilimi, imaninsa ƙaruwa sake yi. Malam Bala Lau ya fi ɗan Bello imani, ya fi ɗan Bello sanin waye Allah. Malam Bala Lau wato shugaba ne cikin al'umman musulmai, yana kuma da darajar sannan da Allah ta'ala ya bashi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikinku, waɗanda suke da ilimi kuma ga imanin, sai Allah ya ɗaukaka darajansu. Allah ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan wasu da yawa cikin mutane, kuma ya bashi matsayi na malanta, kuma ya yi aikin musulunci yadda zindiki ɗan Bello bai taɓa yin ta ba, kuma ba zai iya yi ba. Ina fata muna fahimta. Yanzu kuma yanzu ya zo ya fassara wannan maganan. Shi Malam Bala Lau bai fa buɗu baki na waje ya ɗauke. Malam Bala Lau, ku duba na wajen nan ko yana yi. Malam Bala Lau maganan sannan da ya faɗa bai ce kamfen ba ne zai yi wa Tinubu. Abin da ya faɗa, za a yi taron masu ƙur'ani a haɗa zumunci tsakanin dukkan makaranta Alƙur'ani, sakamakon mu Najeriya Allah ya haɗa mu, muna nan da yawa mahaddatan Alƙur'ani. Ni ma mahaddacin Alƙur'anin ne, domin tun ina yaro nake da haddan Ƙur'ani, kuma ni gogagge ne wajen jan baki a cikin jihar Bauchi, kowa ya sani. Tun ina ɗan kucili, idan an zo da a ja baki, malamin sai an sun koyar min da bakin lasfika tukunna in ja baki, har ana cewa ga wani ɗan tayi nan yana jan baki, kowa ya sani. To muna nan da yawa mahaddatan Qur'ani waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Kuma yayi bayani akwai waɗanda ba su gano wasu ruwayoyi da ƙira'o'i ba da wasu sirrori na Alƙur'ani. Idan an yi taron nan da a fiffitar da wasu abubuwa na ilimomi na Alƙur'ani, kuma duniya za ta amfana. Yau idan ƙungiyan da muke da suna musulunci ba su da kuɗin da za su haɗa wannan abu, gwamnatin Najeriya na Tinubu idan ta ba da wannan kuɗin, ko biliyan 1000 ne, idan ta ɗauka ta bayarwa musulunci ta bayar. Kuma wanda ta ba su ɗin nan idan sun ci, musulmai ne ma'addatan Alƙur'ani suka ci, kuma su suke bin ta bashi. Duk wanda ya haddata Ƙur'ani yake aikin Allah, ya kamata gwamnatin Najeriya ta dinga biyarsa. Yau wannan kuɗin da za a fitar da shi ɗin, an fitar wa arna fiye da irin wannan kuɗin, sun ci sun yi shiru. Sai ɗan Bello makiri zindiki ɗan iska shine zai fito yana zagin malamai. Kuma a samu wasu daga cikin mutanen kirki su yi kan ɗan Bello suna cewa wai ai yana bincike. Binciken uwarwa yake yi? In kana neman wanda ba na son in ga hotonsa a idanuna, shine ɗan Bello. An dai ce musulmi ne, amma ban taɓa ganin yayi sallah ba. Ka taɓa ganin yana yi? To shikenan. Amma mun ga Bala Lau yana sallah ai ko? Mun ga kuma yana wa'azi. Mun ga Sheikh Ibrahim ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana sallah, kuma malami ne na addini, kuma suna da kimarsu, suna kuma da darajansu. Kuma kai musulmi, taron nan na arna da aiko na musulmai, kuma na musulunci za a yi taron nan, kuma na mene? Na Alƙur'ani. To taron nan na Alƙur'ani da a yi, malamai ne su ne in za su yi kake jin ƙyashi a zuciyarka. ‘Yan iska makaɗa dubu nawa aka ba su? Miliyan nawa aka ba su? ‘Yan drama taro nawa suka yi? Miliyan nawa aka ba su? ‘Yan ƙwallo miliyan nawa aka ba su? Kai ɗan iska ɗan Bello, kai ɗan iska ɗan Bello da kake wannan maganan, ka taɓa magana akan kuɗin da ake kashewa na ‘yan ƙwallo? Ka taɓa magana akan abin da ake bawa ‘yan kwacawa? Ka taɓa magana? Dubi kuɗin da ake kashewa 'yan drama masu ɓata mana tarbiyya, ka taɓa magana akan su? Dubi 'yan rawa, ka taɓa magana akan su? Sai taron Alƙur'ani, sai taron Alƙur'ani. Su ko musulmanmu wasu daga cikin jahilai suna ta ƙoƙarin bin bayansa saboda musulmi bayi da hankali. Kuɗin da ake kashewa a ginin coci, coci guda nawa kuka taɓa ganin an zo da a gina ta ake yawo da kwandonsu, kwandon coci ana neman taimako? Amma ka taɓa ganin masallacin da aka gina ta mu ba mu yawo da kwando ba? Babu. Oh, kenan yanzu ba Yahude matsiyaci ɗan Bello, kai yanzu shine ba abin da yake maka takaici sai taron musulunci. Kuma a samu wasu suna sa bakinsu.
Da Allah, akwai wani soja mai bobo a baki. Ka cire bakinka, ya kamata ya cire bakin shi a cikin harkan addini. Ina ganin ana yawo da shi, ni ban taba ganin maganan da babu fasaha, babu zalaka, ba hankali a cikinta kamar maganganu na bala'i na ɗan iskan wannan sojan ba. Wani ɗan iskan soja ne, wai yana lissafi, ya ce to mutanen da za a ɗibo su, sai calculating adadin yawansu. Kun ji ɗaya? Sai ya ce to abincin da za su ci a Abuja, sai calculating ɗin hotel ɗin da za su zauna, sai ya ce biliyan 2. To me kake so ka cire a nan? Ka manta da cewa wa Qur'ani da aka kashe wannan kuɗin? Ka manta da cewa wannan kuɗin wa musulmai da aka kashe? Kuma da kake magana akan Balalau, ƙazami irin ka, ka kai kai magana akan Balalau ne? Me ka karanta? Maganganun duk iskancin da kake din, in ka juya ta da Larabci zaka iya yi? Oh, mu musulmai mu ne dabbobi, mu yi kan malamanmu. Wallahi kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Jama'a, kun ji wannan maganan? Kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Dan wallahi malaman nan da kuke kallo, aikin da suke, ni sai da na fara ɗuruwa ina ganin irin yadda suke shiga kwazazzabo da wurare da suke zuwa suna tusa musulunci, kai kana zaune a nan. Wallahi tallahi aikin da suke yi, da yawan waɗanda suke zagin sun basu yi ba. Abu na ƙarshe, wasu wa'azuzzukan da Allah ku binne su, ku daina saurara. Akwai wasu wa'azuzzuka na wasu malamai, ban kuma kira suna ba, wanda na sha ishara da su kai mu zuwa ga wannan, su zubar muku mutuncin malaman da suke zuwa cikin ƙasashen waje su je su musuluntar, su gina musu masallaci. Kar ku yadda a zubar muku da mutuncin waɗannan malaman, suna wakiltan ku. Sun shiga Nijar sun kai sunna da musulunci, sun shiga Chadi, sun shiga Kamaru, sun shiga duk irin wuraren nan. Wasu wuraren ba a ma magana da Hausa, sun nemi mutanen kirki masu irin wannan yaren, an sa su, su ma sun je sun zauna sun yi haka, sun yi shiru, ba san me ake faɗa ba, sai an zo musu bayani, sun yi yare, sun isar da saƙo, an musulunta dubbai. Wasu suna nan cikin Bauchi, iya buɗe buɗen masallacinsu a cikin Bauchi ne, kuma masallatai da suka bubbuɗe ɗin ma kwata-kwata ba su bai wuce ka ƙirga su a tafin hannu ba. Sauran ma dukka waɗannan ƙungiyoyin su suka bubbuɗe. Yanzu Sheikh Ibrahim, Alhaji Ibrahim da aka fi saninsa ɗan gidan Sheikh Dahiru, babban magajin Malam Sheikh Dahiru, na rantse da Allah aikin da yake a cikin faɗin duniyan Allah nan, na rantse da Allah in baka sani baka je ka bincika ka gani. Kwanan nan ya je London. Ka san mutum nawa ya musuluntar? Na gan shi a wani makarantar Alkur'ani da ya je ziyarce su, suna yi yana yi, baya jin yaran su, ba sa jin nasa, amma Qur'ani ta haɗa su suna magana. Wannan abin ya mun daɗi sosai, ya kai musulunci wajen. Kai kana zaune a gefe guda, kuma in dai tafi baya bambancewa kai dan izala ne, izalan ina ne, izalan ina ne, dukka tawaga kawai yakan ɗiba ya je da su a je ai aikin Allah. Kai kana zaune a gefe guda, ba abin da ka iya, daga ɗakin matanka sai mimbarinka sai zagi. To wani ai ba ƙaramin barna ba ne. Sai kuma a dinga koya ma wasu yara zagi. Kai, albishirinku, kwanan nan wata ƙungiya AFAC ta turo min da message tana gayyata na. Na je kwana 2, muka je muka yi seminar don a ƙarawa masu da'awa ilimin da ba su da shi na rayuwa da abubuwan da yake faruwa ma a cikin ƙasa tukunna gabaki ɗaya. Domin kanmu na cikin kwasfa. Yana daga abin da 'yan siyasa suka raina malamai shine ka zo ka kutsa kana magana akan mulki baka da iliminta. Su kuma sun je sun gani ido da ido, shi yasa suka raina mu. Duk wasu maganganun da malamai da suna ta cewa suna zagin shugabanni, suna kaza, suna kaza, akwai abin da idan ka je ka gani ka ba su uzuri. Akwai su suna nan da yawa. Hatta jami'an tsaro da kake zagin su, akwai abin da idan ka je ka gani ka ba su uzuri. Yanzu commissioner of police na nan Bauchi da kake ji, CP Awwal Musa, kun gan shi nan da ku gan shi? Na rantse da Allah ni ban san cewa yana aiki ba. Kun ga shekara guda kenan, ranan a wannan watan aka kama ni, shekara guda da kama ni, kuma shi ya kama ni. To ai babba da a kamo, dole ofis ɗin babba ne da ta kama ka, ko ba haka ba ne? Kuna ji, Wallahi ina tsare a wajen, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ake maganan shi ma ya fita, hadda shi aka fita yaƙi a cikin jeji. Ba oga ba ne, amma wallahi ya rataye bindiga, ya sa uniform, ya shiga cikin kurata, an je yaƙi tare da shi. Tun daga lokacin na ce, "Ah, kwamishina ma yana zuwa yaƙi?" Aka ce yana zuwa yaƙi. Na ce, "Allahu akbar, hadda shi?" Aka ce hadda shi. Ai shi da kansa yake shiga cikin tawagan aje a buga yaƙin tare da shi, domin haɗin gwiwa ne tsakanin commissioner of police na Jigawa da na Bauchi. 'Yan ta'adda ne, wai ya ji labarin sun zo ta kewayen tsakanin wannan, za su zo su hana ku zaman lafiya. Na'am, ya kama hanya da kansa da tawagan, wai dan su je su banne su, kar su zo su dami 'yan jihar Bauchi. Kai ka sani ne kana ta baccinka? Ai baka sani ba. In ka tashi kuma da ka iya zagin jami'an tsaro, kuma suna aiki tsakaninsu da Allah, suna aiki, ba haka ba ne? To wallahi tallahi ina gaya mana mu bi a hankali. Mu 'yan ƙasa na farko ba mu da ilimin jami'an tsaro me suke gudanarwa tsakanin sojoji da kuma polisawa da civil defense da DSS, suna aiki tsakaninsu da Allah. Mu da aka kakkama mu, ni ban san sono aka dinga kama ni ba, he yanzu ne kamawan ta tsaya. Allah ya tsara na gaba kuma. Ni in tsaya yi ta karantarwa na yafi min wannan rikicin, ba haka ba ne? Yanzu akwai wanda ɗazu wani ɗan iska da ya zo yake zage-zage a nan, na ce yara na kar su taɓa shi. In kama shi, in sa a kama shi ne, waya kawai dan yi aje a kama shi, waya kawai dan yi aje a kama shi. In kotu ne na fi ƙarfin shi. To amma duk ban ce masa kuma ba, na bar shi. Zage-zage, bai san mu aikin da muke yi din ba, amma na gan shi ne ta ko ina kafi shi ilimin boko, ilimin addini kafi shi. Amma ina gaya muku ne, bai kai ayi wannan bayanin ba, ina gaya muku ne. Amma yara na sun ce za su dake shi, nace mu muna da ilimi ne, ya da ku daki dan shaye-shaye kuma dan ƙwaya, haba kai kuwa. Halama bai cikin hankalinsa, ya sha yellow boy ne. Akwai yellow boy, in ka sha ta dinga gwada maka ubanka ma jaki ne. Ina fata kun fahimta. So don haka a nan abin da muke gwada muku shine, masu da'awa da suke zubar da mutuncin malamai, kar ku bi. Domin Qur'ani Allah ya faɗa, Allah ta'ala ya ce shahidallah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya ce Allah ya shaida da kansa, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illa huwa, ba abun bautawa da gaskiya sai shi, wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida. Ga shaidawan Allah, dubi girman shaidawan Allah, da kansa ya shaida. Wal mala'ika, mala'iku ma sun tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, ma'abota ilimi ma haka. Wallahi Ibnu Kathir da ya zo wannan ya ce ku yi a hankali. Darajar malami, ku duba Allah yanda ya kawo shaidansa, sai shaidan mala'iku na kusa da Allah, sai kuma shaidan malamai. Yace wannan yake gwada martaba da darajar malamai, girma take da shi. Ba mai zidda mutuncinta sai ɗan banza. Haka kuma Nasiru Sa'adi a cikin Taisiru Karimin Rahman, littafinsa, Allah ya ji kansu, shi ma ya faɗa ya ce wannan aya Allah yana gwada girman tauhidi, kuma babu wanda ya san girman tauhidin sai Allah, sai mala'iku, sai malamai. Ya ce ku girmama darajar malamai. Ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce duk abin da yake duniya gaba ɗaya tsinanne ne, abin da ke cikinta tsinanne ne, duniyar ma tsinanniya ce, sai zikirin Allah, sai malami, sai mai neman ilimi, da abin da yake alaƙa da wannan. To kuma har yanzu darajar da ta mana saura shine darajar malamai. Shi kuma wancan ɗan Bello zindiki yana ƙoƙarin zubar muku da mutuncin malaman ku, kuma kuna da yadda ku ja mutuncin Bala Lau, kar ku yadda ta zube. Idan kuma siyasa ce, ba wanda ya sai hana mu mu yi siyasa. Da mu yi ta yanzu, da mu yi ta da mu da yi. Eh, ko ba haka ba ne? In kun daure min gindi dan ban dan manna fasta. An gane? Amma ba dan manna ba. Amma dai siyasa, an hana Bala Lau yayi siyasa? Ba dan ƙasa ba ne? Qur'ani ta hana shi ne? Hadisi ta hana shi ne? Kuma wancan lokaci da suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ticket, duk suka haɗa kai a iya abin da suka yi tunani. In ba ku sani ba, ku sani, malaman nan suna da wani tunanin da suke da shi. Wallahi mu abin da suka yi ma, Allah ya saka musu da alkhairi. Dalili biyu ko zan gaya muku. Na farko, ku sani inda mun bari, wallahi tallahi, ba Tinubu ne ya ci ba, ko da Atikun ne ya ci, na rantse inda mun bari ƙasan nan, na rantse da Allah ya san cewa mu ɗin nan mun fi ƙarfin shi. Ba haka ba ne?
Arne ko ina yake, wasiya ce a coci, kada ya zaɓi kowa sai Tinubu, ai sai Peter Obi, kuma dukkansu hands down, wanda ma ba kenan. To duk da yawan da suka ƙara, mu kuma jahilan namu na ƙauyen ma duk ba su yi katin ba, tuntunin duɗin ne. To mu masu katin ne aka zo aka raba gida, muka rabu gida biyar. Kashi na farko muka turawa Kwankwaso, kashi na biyu aka turawa Atiku, kashi na uku aka turawa wannan tsohon sojan nan Al-Mustafa, kashi na huɗu aka ɗiba aka ba wa Tinubu suka buga da arna, kashi na biyar aka ɗiba aka ba wa lalatattun musulmanmu suka je suka zaɓi wannan Peter Obi. Da akwai lalatattunmu ma a haka sun taya su. To in ƙara ma kashi na shida, kashi na shida su ne 'yan daji wanda ba su yi ba, ba haka ba ne? Amma duk da haka wallahi da muka buga da arna kashi ɗaya ɗan kankanin nan da malamai suka ce ku zo ku gwada musu, wallahi sun fito sun yi. Ko a haka ma wallahi tallahi mun gwada wa arna fintinkau, mu ba su ansu ba ne a ƙasar nan. Mun kai kuma yanzu a yi ta yi Muslim Muslim ticket kuma mu yi ta ci har duniya ta tashi a Najeriya. Ko ba ku fahimta ba? To da haka malamai sun yi hikima, kar ku zage su. Dalilin da yasa suka yi kenan, ba yadda za a yi kuma su ji mutum ya ce Muslim Muslim ticket, kuma su wakilan musulunci ne, ko sarkin musulmi ne ya ce wai ba zai bi bayan Tinubu ba, na rantse ya wargaza kansa, ya wargaza musulunci. Ba haka ba ne? Kai ma din da ke kai jahili ne yasa kake ganin kuskure ne ai. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, in ba ku san dalilin malaman ba ku sani. Muna fa baya da malaman fa, mun fa san me yake tafiya. Dalili na biyu, kai a ƙasar nan ka gaya mu malamin da ban da alaka da shi, hadda na wani ƙasa, ni da kake rainawa. Ka gaya mun kuma manya-manyan mutane a ƙasar nan mutum nawa ne ɗaɗɗai ne wanda ban san su muke waya da su ba, ban nemi wani ba haka kawai da kira ni ma mu gaisa. Akwai manya-manya a ƙasar nan, mu muna sanin me yake tafiya a ƙasan. Kana kallo na kana raina ni ne, waya na ga ta nan da ka ji ina jin komai. Haka ni ba jahili ba ne, kuma na je na halarci wasu seminar, na gane wasu abubuwa da ban san su ba da. In ka ji mutum na zagin shugaba, ina kallon sa ne. In na ji mutum yana zagin gwamnati, ina kallon sa ne. In na ji mutum yana zagin jami'an tsaro, kallon sa nake yi kawai, saboda na san jahili ne akan abun. An fahimta? Yawa, bai san komai ba. Me wa ana fahimta? So don haka gaskiyar magana, kar na yawaita magana. Abinda nake so in kira hankalinku, ku bi a hankali. Wayannan malamai malaman Allah ne, mutanen kirki ne, kar ku bari mutuncin su ya zube. In mutuncin su ya zube a ciki, ba abin da ya saura a Najeriya mutunci in banda mutuncin malanta. An gane? Tinubun nan kuma yayi ta alƙawari dai yi kaza, dai yi kaza, kuma ba su suka ce kare ba, ba su kuma suka ziga shi yayi ba. Abin da yake yi kuma ba ruwansu. Kuma in ka ce sun ci kuɗi, arna ba su ci ba ne? Ka gaya min wanda yake ce sun ci kuɗin nan, shi ma an ba shi kuɗin da ya ci, ni ma an ka ban dan ci. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya tsare mana jami'an tsaronmu. Allah ya tsare mana gwamnatinmu. Allah ta'ala ya kawo ƙasan nan lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya. Kuma taron Alƙur'ani, insha Allahu rabbi, da a yi, walau karihal munafiquna, irin su ɗan Bello. An fahimta? Ku yi ƙoƙari ku halatta, a je a yi. Kuma alhamdulillah, gwamnatin ƙasarmu ta cire wannan kuɗin ta yi. Kai ni ka san ni wani abu mamaki, kuɗin ma da ake cirewa a biya 'yan maulidi, ka san munna nake yi? Wallahi a biya wannan kuɗin wai wa 'yan maulidi su je su yi maulidi, wallahi munna nake yi. Ina jin daɗi, amma ba na maulidi. Amma in an biya wannan kuɗin ina jin daɗi. Kun san dalili na? To sai wani sati dan gaya muku. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن درجة العلماء درجة عظيمة. الله عز وجل رفع قدرهم ومنزلتهم